بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 1 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shine darasi na 411 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufar da'awa ta salafiyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya yafe kurakuran shi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Wannan makaranta, ya Allah, muna roƙonka ka tsare ta, ka kiyaye ta, ka tabbatar da ita akan asalin manufar da ta sa aka gina ta. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu dacewa duniya da lahira. Malamanmu ka gafarta musu, waɗanda suke da rai Allah ka ƙara musu lafiya, ka saka musu da alkhairi. A yau ita ce rana ta farko daga cikin kwanaki na ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci ko a wannan makaranta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mana gamdakatar da dacewa. Asali manufar da ta sa kuma tsarin da ta kai a Sheikh Albani, Allah gafarta mishi, ya assasa wannan wuri, kamar yadda muka ji, shine kiran al'umma gaba ɗai ya zuwa ga Alƙur'ani da sunna, tabbatar da su, aiki da su a bisa tafarkin magabata waɗanda ake kiransu da as-salafus salih. Daga cikin darussan da Sheikh Albani yake gabatarwa akwai tafsirin Alƙur'ani, wanda asali tafsirin wannan tafsirin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da ci gaba da muwasala da gabatar da shi, asalinsa an fara gabatar da shi ne a markazus salafiya wacce take Tudun Wada Zaria. To wannan karatu bayan an dawo daga makabarta, bayan jana'iza, gabatar da jana'iza ta Sheikh Albani, Allah ya gafarta mishi, to sai aka yi mini isnadi, aka danganta wannan karatu ya zuwa gare ni cewa na ci gaba da gabatarwa.
Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da ni ya zuwa ga abin da yake daidai ne. Duk abin da yake ba daidai ba ne ko kuskure ne, Allah ina roƙonka ka tsare ni, ka kiyaye ni. Allah ina roƙonka abin da muka yi na abin da yake ba daidai ba, Allah ka tabbatar da waɗanda za su faɗakar da mu ko kuma mu da kanmu mu faɗa mu gyara. A karatun da ya gabata muna tafsirin suratul ma'ida. Muna tattaunawa ƙarƙashin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su don su zama nassi game da haramcin giya. Tun daga kan aya ta 90 da 91 da 92 a cikin suratul ma'ida. Mun yi karatu kamar uku ko huɗu ƙarƙashin waɗannan ayoyin, muna ta bayani game da hukunce-hukunce da masail na fiqhu da addini waɗanda suke ɗauke da su. Za mu waiwayi waɗannan ayoyi, sannan za mu ɗora daga asalin gaɓar da muka ci gaba, muka kwana, don mu ci gaba da tattauna waɗannan masail ɗin insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريدكم الشيطان أن يوقع بينكم العداوة.
إنما يريد الشيطان.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله.
والبغضاء في الخمر والميسر.
والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, ita dai giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau na tsafi, rijsun min amali shaitan, dukkan su kazanta ne daga cikin aikin shaitan, fajtanibu, don haka ku nisance su, la'allakum tuflihun, don ku rabauta a lahira da aljanna. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, kadai shaitan yana nufin ya jefa gaba da kiyayya ne a tsakaninku.
Ya jefa gaba da ƙiyayya a tsakaninku fil khamri wal maisiri, ta hanyar giya da caca. Manufar shaiɗan ya jefa gaba a tsakaninku ta hanyar giya da caca. Wa yasuddakum an dhikrillah, kuma manufar shaiɗan ita ce ya kange ku daga zikirin Allah, wa anis sala, kuma ya kange ku daga barin yin sallah, ya hana ku yin sallah. Fa hal antum muntahun, yanzu shin ku ba kwa hannu ba, ku ba kwa bari ba, ku ba kwa hannu daga abin da shaiɗan yake amfani da shi ya kange ku daga zikirin Allah, ya hana ku yin sallah ba, ba kwa hannu ba? Sai Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu, kuma ku yi wa Allah da'a, kuma ku yi wa manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a, wahdharu, kuma ku kiyaye saba wa Allah da manzon Allah cikin duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, cikin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana. Ku kiyaye saba wa Allah da manzon Allah, ku yi musu da'a, ku kiyaye saba musu. Fa in tawallaitum, idan har kuka kau da kai, kuka juya baya, kuka ƙi wa Allah da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, fa'lamu, to ku sani annama ala rasulina albalaghul mubin, kaɗai abin da yake kan manzonmu, Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aza mishi shine idar da manzanci, idar da saƙon Allah, karantarwa, faɗakarwa da tsoratarwa daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Abin da yake kan manzonmu shine idar da saƙon Allah, idarwa a bayyane. Don haka ba a wakilta shi akan ya tirsasa kuma. Abinda aka aiko shi muku wa'azi, abin da aka turo shi ya faɗakar da ku, ya ɗora ku akan abin da yake daidai, ya faɗakar da ku, ya nuna muku abin da yake ba daidai ba don ku nisanci wannan abu. Waɗannan ayoyi mun karanta su idan ba ku manta ba, kuma mun bi ɗaiɗaikun kalmominsu, mufradatul al-kalimatul mufradat, tun daga kan alhamru mun fassara menene abin da ake kira da alhamru. Suka ce giya shine duk wani abu da yake bugarwa, duk abin da yake gusar da hankali, almuskiru alladhi yuzhibu al-aqla, duk abin da yake in an sha ko an shaka yana gusar da hankali, to shi ake kira da alhamru. To almaisir kuwa ita ce caca. Malamai suka ce duk wani nau'i na caca, tun daga abin da ya shafi ƙwado da lido da na hannu ko na kati ko na karta ko na tsallake ko na turawa ko na taɓawa ko na dangwalawa ko duk wani abu wanda yake na caca ne, tun daga wanda aka sani a zamunan da, cacar gargajiya da wacce ta zo ta bayyana a zamani, duka malamai suka ce sun shiga cikin abin da ake kira da almaisir. Mun yi bayanai gamsassu game da abin da ake nufi da almaisir. To sannan sai al'ansar, malamai suka ce shine gumaka, ma'ana dukkan wani gunki ko duk wani abu da aka riƙa ake bautatawa wanda ba Allah ba, ake fatan samun alkhairi a wurin shi wanda ba Allah ba, wato ana neman ya zo da wani amfani ko ya ture wani abu na cutarwa, to wannan abin ya zama al'ansab. Malamai sun fassara al'ansab da cewa hijaratun min al'authani nasabuha haula al-ka'ba kanat al'arabu ya'budunaha wa yu'azzimunaha wa yadhbahuna indaha. Wato duwatsu ne waɗanda mushrikan Larabawa suka aje su a gefen Ka'aba a lokacin jahiliya, suna girmama waɗannan duwatsu, suna bauta musu, har mata kai in za su yi yanka to sai sun zo gurin waɗannan duwatsu su yanka a inda duwatsun suke ko su yanka a kan duwatsun. Waɗannan su ne al'ahjar, wato su ne al'ansab ɗin. To amma malamai sai suka ce duk wani abu da ake bautatawa wanda ba Allah ba, Ko ake girmama shi irin girmamawar da ake wa Allah, ko ake kiran shi irin kiran da ake wa Allah, ko ake neman taimakonsa irin taimakon da ba a yi wa kowa sai Allah. To wannan abin ya zama daga cikin al'ansar, sawa'un mutum ne ko dabba ko wata halitta cikin halittun Allah, ko wani shehi ko wani malami ko ma waye. To wannan ya shiga cikin abin da ake kira da al'ansar. To sannan sai al'azlam. Malamai suka ce al'azlam kibau ne na tsafi, kibau ne na tsafi, ko ka ce kibau ne na duba, ko kara-kara ne na duba da ake yin duba da shi. Shi ne abin da ake kira da al'azlam. Malamai suka ce al'azlam sanannun kibau ne a jahiliya. Da duk sa'ad da mutum ya tashi yin wani al'amari na rayuwar shi, to sai ya je ya nemi sa'a da wannan abu, sai ya kaɗa su. Idan ya kaɗa ya watsa, wacce ta fito, idan a jikinta an rubuta kayi ko amarani rabbi ko nahani rabbi, sai je yi. Idan amarani rabbi ne, in nahani rabbi ne, sai ya ki aikatawa, sai ya ce abun ba sa'a. Malamai suka ce asali kibau ne guda uku a jikin ɗaya, wasu suka ce an rubuta if'al, wato ka aikata, a ɗayan kuma an ce la taf'al, kada ka aikata, a na ukun an bar shi ba komi. To wanda duk ya nufi wani al'amari daga cikin al'amuran shi na rayuwa, kasuwanci ne ko tafiya ko ƙulla alaƙar yarjejeniya ko aure ko wani abu, sai mutum ya je ya ɗebi waɗannan kibau ɗin sai ya kaɗa su sai ya watsa. Wacce ta fito sai ya ɗauka ya duba. Idan an rubuta if'al, wato aikata, sai ya yi. Ko in an rubuta amarani rabbi, rabbuhu ɗin ba fa yana nufin Allah ba, yana nufin gunkin da ya makala zuciyar shi akai, to sai ya aikata. Idan kuma kibiyar da ta fito ita ce kada ka aikata, la taf'al, ko kuma nahani rabbi, to sai ya ki aikatawa. Idan wacce ta fito ba komi a jikinta, sai ya ƙara haɗa su ya mare ya kaɗa ya ƙara watsawa. To kaga wannan duba ne, abu ne da ake amfani da shi gurin duba don mutum ya gano wa kansa wata sa'a ta rayuwa a cikin wani abu da yake so ya saka kafa a ciki. Wannan yana daga cikin al'amuran da suke al'amura ne na jahiliya, ayyuka ne daga cikin ayyukan sheɗan. Na yi mana bayani a karatuttukan da suka gabata a baya cewa asali waɗannan abubuwan da muke ta karantawa sun bayyanar mana a zamani da wani irin salo da wani irin yanayin da in ba faɗakar da mu aka riƙa yi ba, to ba za ma mu gano cewa waɗannan abubuwan duba ne ba. Yanzu kaga duba ya wayi gari ya zama ana amfani da abin da ake ruɗar da mutane su zaci cewa alkhairi ne. Mutumin da ya je za a yi mishi duba, wanda shi kanshi duban shirka ne, bai halatta ba. Jahilin da ya je za a yi mishi, sai ga an ɗauko mishi alƙur'ani an buɗe, sai a ce ya ɗora hannun shi akan wata aya. Idan aka karanta ayar aka ga cewa aya ce da take ɗauke da rahma, to sai a ce abin da kake so ka yi alkhairi ne, ka tafi ka aikata. Ko kuma idan aya ce ta azaba, sai a ce to wannan al'amari babu sa'a a cikin shi. To wannan duba ne ko da alƙur'ani aka ɗauko maka. Wasu kuma bokayen sai su yi amfani da carbi. To duka waɗannan hanyoyi ne na ruɗar da musulmi. To waɗannan hanyoyin su ma an wuce su, yanzu an tafi zuwa ga hanyoyi na zamani. Yanzu hanyoyi na zamani akwai applications da yawa ga su nan a Apple Store da Google Play Store. Wasu applications ɗin wato na computers ne, su ma duba ake yi da su. Applications ne waɗanda ake amfani da su akan abin da suke cewa data prediction, ma'ana abin da ake wato shigar da wasu bayanai don a hasashi wani abu game da abin da mutum yake so ya fuskanta a rayuwa. A hasashi wani abu ba shine duba ɗin ba dai? Shine duba ɗin dai. Don haka application ne za ka sauke, sai ya ce ka ɗauki hoton fuskarka.
Da haka in ka ɗauki hoton fuskarka, sai ya karanta fuskarka da ƙwayan idanunka, shikenan sai ya yi maka hasashen sa'arka ta rayuwa. Ko ya ce ka ɗauki hoton hannunka, sai ya karanta zanen hannunka. Ko ya ce ka shigar da sunanka da sunan mahaifiyarka da sunan babban ɗanka, ka shigar da kazanka. Idan ka shigar kai submitting, idan ya gara maka, to shikenan sai ya dubo maka duban nan da bokaye suke yi, sai ya dubo maka adadin shekarun da za ka yi a duniya. Wato yana predicting maka za ka yi shekaru 86 a duniya, za ka yi aure uku, biyu ba sa'a, ɗaya ne zai tafi da sa'a, za ka haifi 'ya'ya biyar, uku maza, biyu mata. Tsakani da Allah, akwai waɗannan applications ɗin ko babu? Akwai su. To duba ne, kuma suna daga cikin abin da ya kamata malamai su fassara ma mutane al'azlam, cewa waɗannan suna daga cikin ma'anar al'azlam. To haka da duk wani abu na duba wanda zai zo nan gaba, zamani zai bayyanar da shi nan gaba, wanda ƙoƙari ne na gano sa'arka, yaqtasimuna biha al-arzaq, ma'ana kana so ka gano arzikinka a rayuwa, kana so ka gano sa'arka akan abu kaza, to wannan abin yana shiga cikin ma'ana ta al-azlam. Ko mun fahimta jama'a? To Allah ka shiryar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ce duka waɗannan ababe guda huɗu, da giya da caca da gumaka da duba ko tsafi, Allah ya ce rijsun, ƙazanta ce, dukkan su ƙazanta ne, kuma min amali shaitan, daga cikin aikin shaitan ne. Kaji aiki ne daga cikin ayyukan shaitan. Don haka Allah ya ce tunda ayyuka ne daga cikin ayyukan shaitan, fajtanibuhu, to sai ku nisance shi, saboda shi shaitan maƙiyinku ne. To tunda waɗannan ayyuka ne daga cikin aikin shaitan, to sai ku nisanci wannan aikin, waɗannan ayyukan, saboda shaitan maƙiyinku ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wanda shaitan shine sanadin fitar ubanmu Adamu da Hawwa'u daga aljanna. Duk waɗannan gwagwarmayar da duk ba a yi ta ba, da duk a gidan aljanna ake, da duk babu wahala, da ba subsidy, da ba ƙara kuɗin man fetur, da ba tsadar rayuwa, da ba komi. Kaga ashe maƙiyinka mafi girma shine shedan. To sai aka ce ga wani aiki daga cikin ayyukan shedan, to ya cancanta ka nisanci wannan aikin in dai kana da hankali. Shi yasa Allah ya ce fajtanibuhu, dan haka ku nisance shi. Ai shi amali shaitan din, nisantar amali shaitan din shine zai kai ku ga samun rabauta duniya da lahira. Shine la'allakum tuflihun, dan ku zama daga cikin masu samun rabo a lahira. Kamar yadda muka sha faɗi, la'alla malamai suka ce tana fa'idantar da ta'lil ne. Abinda ake nufi da ta'lil shine bayyana manufar abu. Ma'ana ku nisanci aikin shaiɗan don ku rabauta. Wato ba watakila ko tsammanin ku za ku rabauta ba kamar yadda ake fassara ba. La'alla ɗin shine don ku rabauta. La'alla malamai suka ce asali tufidu ta'lil, daga cikin ma'anoninta sanannu tana fa'idantar da ta'lili. Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu, abin da shaydan yake nufi an yuqi'a bainakum, ya saka, ya sabbabar a tsakaninku, ya jefa al'adawata wal baghdha, ƙiyayya da gaba a tsakaninku, fil khamri, game da giya, wal maisiri, da caca. Ta hanyar su shedan yake nufin ya jefa ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Ka dubi yadda wanda duk ya sha giya yake iya aikata duk wani abu na rashin mutunci, wanda hakan zai iya kai ga ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umma. Mutumin da duk ya sha abin da zai gusar masa da hankali, to ba abin da ba zai iya aikatawa ba, har kafirci sai ya aikata. To dubi yadda caca take sabbabar da ƙiyayya da gaba da ƙyashi a A tsakanin mutane. Wane ya ci kuɗin wane a banza ta hanyar caca, sai ƙiyayya da gaba ta shiga tsakaninsu. To sannan daga cikin manufar shaiɗan shine ya kange ku, wa yasuddakum an zikrillah, ya tare ku daga zikirin Allah, wa anis salati, ya hana ku yin sallah, ya hana ku yin sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, ba za ku hannu ba, ku ba za ku hannu ba. Malamai na balaga suka ce wannan sigar ta fi kaiwa matuƙa game da hani fiye da a ce giya ko caca ko kaza haramun ne. Wannan sigar ablaghu fi nahyi fiye da a ce kaza haramun ko kaza haramun. Allah ya ce wa ati'u Allah, kuma ku yi wa Allah da'a, wa ati'u Rasul wahdharu, kuma ku yi wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, wahdharu, ku kiyayi saba wa Allah da manzon Allah, shine wahdharu min mukhalafatihima, ku kiyayi saba wa Allah da manzon Allah. Fa in tawallaitum, idan har kuka kauda kai, shine at-tawalli din, shine al-i'rab an ta'a, kauda kai ga barin yi wa Allah da manzon Allah da'a da biyayya, in har kuka kauda kai, to wannan manzo ba a dora mashi komai ba sai isar da manzanci, isar da saƙon Allah. Wannan yayi daidai da ayoyi da yawa da Allah madaukakin sarki yake tabbatar da cewa aikin manzanni isar da saƙon Allah. Qul innama ana munzirun, qul innama anta munzir, qul innama ana munzirun wa likulli qaumin had, wama anta alaihim biwakil, wama ana alaikum biwakil. Wato Allah madaukakin sarki bai ce wa manzanni su bi kowa dole sai sun tirsasa mushi shiriya ba. Abinda aka aiko su su yi wa'azi, su yi da'awa, su karantar, su isar da saƙon Allah. Manzanni sun isar da saƙon Allah. Abinda ya rage maka kai, in an yi maka wa'azi ka ji, kai imani, ka yi wa Allah da'a, ka yi wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Waɗannan ayoyin mun karanta hukunce-hukunce da suke kunshe da su a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, a inda al-Imam al-Qurtubi ya ce ƙarƙashin waɗannan ayoyi akwai mas'aloli da hukunce-hukunce na addini guda 17. Fihi 17 mas'ala. Mun karanta mas'ala ta farko, sa'annan mun karanta mas'ala ta biyu, a inda mas'ala ta biyu ta karantar da mu cewa saukar da haramcin giya a cikin wannan al'umma ya kasance ne mataki bayan mataki, abinda ake kira da at-tadrij fi da'awa. Ma'ana ba lokaci guda ne aka ce giya haramun ba. Saukar da haramcin giya ya kasance a bisa matakai. Mataki na farko malamai suna cewa shine mataki na at-ta'rif, a yi muku hannunka mai sanda da ake cewa a cikin suratu an-nahl. Wasu malamai haka suka ce, a inda Allah ya ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. To sannan sai kuma aya ta biyu da ta sauka game da abin da ya shafi giya, ayar suratul baqara, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. To sannan sai aya ta uku a cikin suratul nisa, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, afwan, aya ta uku a suratul nisa, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. To sannan sai aya ta ƙarke wacce ta sauka ta zama nassi, wato nassi ƙarara game da cewa giya haramun ce, ita ce wannan aya ta suratul ma'ida. A ƙarƙashin matsala ta biyu, in ba ku manta ba, mun tattauna game da abin da malamai suke kira da dalilin saukar ayoyin Alƙur'ani. Ana waɗannan ayoyin akwai abin da aka ruwaito aka ce shi ne dalilin saukarsu, maruya wa qila fi sababi nuzuliha. Mun kawo riwayoyi guda uku, amma muka ce abin da yafi inganci Shine hadithin sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Fada'il. Wannan shine abin da yake mafi inganci game da dalilin saukar waɗannan ayoyin. To sannan mun karanta matsala ta uku, a inda matsalar ta karantar da mu cewa a da kafin saukar haramcin giya, giya halal ce kafin haramcin ta ya sauka. Da haramcin ya sauka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai suka riƙa zubar da ita kamar yadda hadisai suka bayyana. To matsala ta ukun ta tattauna game da cewa shin na'am giya halal ne kafin a saukar da haramcinta. To amma shin ya halatta a wancan lokacin a sha adadin abin da zai bugar? To shine malamai suka tattauna. Al-Imam al-Qurtubi ya ce lallai dai abin da zahirin hadisai suke tabbatarwa, yadda giya take halal kafin a saukar da haramcinta, to haka nan ba a hana mutane shan abin da zai iya bugar da su ba. Zahirin hadisai haka yake nuna. To amma da haramcinta ya sauka, to shikenan sai aka hana gaba ɗaya. To amma sai Qurtubi ya ce wannan kuma ya saba wa abin da malaman usul suka haɗu akan cewa dukkan shari'o'i sun haɗu akan kiyaye abubuwa guda biyar, abin da malamai suke kiransu da alkulliyatul khams, wanda daga ciki akwai hifzul aqal, tsare ko kiyaye wa mutane hankali. To shin wannan ƙa'idar da malaman usul suka haɗu akan ta na cin karo da abin da ya tabbata na barin mutane akan asalin yadda suke kafin haramcin giya ya sauka? To a nan ne Qurtubi ya tattauna matsala, ya nuna cewa asali zahirin wannan ka'idar na cin karo da abin da ya zo na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda har ya kawo hadisin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, a lokacin da ya ba da labarin cewa Sayyidina Hamza ya taɓa shan giya har ya bugu, ya ɗauki takobi ya je ya sare tozan raƙumin da Sayyidina Aliyu ya riƙa tattali da tanadi don ya zama sadaƙin matar shi da ya aura, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra. Hadisin dai Qurtubi ya kawo shi, hadisin Bukhari da Muslim. To sannan matsala ta huɗu, al-Imam al-Qurtubi ya ruwaici asari daga sahabi Abdullahi dan Abbas game da fassara menene ma'anar rijsun da Allah ya ce rijsun min amali shaitan. To sannan sai mas'ala ta biyar, ya tattauna ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki da hukuncin da ke ƙarƙashinsa, inda Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisanci aikin shaiɗan, ku nisanci giya, ku nisanta kanku daga duk wani aiki daga cikin ayyukan shaiɗan. A inda ƙarƙashin haka ya tabbatar da cewa akwai hadisai waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in dukkan malaman wannan al'umma da ke tabbatar da cewa giya haramun ce. To ƙarƙashin haka ne sai al-Imam al-Qurtubi ya tattauna mana mas'alar da take tabbatar da cewa yadda Allah ya ce ku nisanci giya, to ba shan ta kaɗai ba, hatta kasuwanci a cikinta da dakonta da ajiyarta da kaza da kaza da duk wani abu da ke da alaƙa da giya, to yana shiga ƙarƙashin fajtanibuhu. Don haka hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta cinikin giya. Wani sahabi ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama kyauta ta tulun giya ko kuma salka cike da giya, ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama kyauta. To sai annabi ya ce da shi, amma alimta anna Allah harramaha, baka san cewa Allah ya haramta giya ba? Ai da ka tafi kafin ka dawo Allah ya haramta giya. To sai wannan mutum Ya kira wani daga cikin bayinsa sai masa raɗa a kunne. Annabi sai ya ce da shi, me ka faɗa masa? Sai wannan sahabi ya ce, ce masa nai tunda Allah ya haramta to ya ɗauke ta ya je ya siyar da ita. To sai manzon Allah ya ce da shi, innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Lallai wanda ya haramta shan giya to kuma ya haramta ciniki, ya haramta sai da giya. To daga nan ne malamai suka ce da shan giya, wanda shan giya ayar nassi ne akan haramcin haka, da cinikin giya, da dakon giya, da ajiyar giya, da sana'anta giya, malamai suka ce duka haramun ne. Akwai hadisai ingantattu, wasu daga cikinsu hadisai ne waɗanda suke kyawawa a cikin Musnadul Imam Ahmad, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wanda yake sana'ar giya, mutumin da yake haɗa giya. Annabi ya la'ance shi, ya la'anci ita giyar kanta, annabi ya la'anci mai tatsarta, ya la'anci mai saidata, ya la'anci mai dakonta. Ma'ana duk wani abu da yake da alaƙa da giya, tun daga shanta ko ciniki a cikinta ko zuba jari, mutum ya sai hannun jari a kamfanin giya, to shari'ar musulunci ta haramta. Duka wannan yana shiga ƙarƙashin fajtanibuhu, don kada ka zaci cewa ai shanta kaɗai aka hana, hatta kasuwanci a cikinta shari'a ta hana, dakonta shari'a ta hana, da duk wani abu da yake da alaƙa da ita. To sannan mas'ala ta shida, al-Imam al-Qurtubi ya tattauna game da abin da ya shafi shin giya najasa ce ko ba najasa ba ce. Mun yi gamsassun bayanai game da haka a inda muka bayyana cewa mafi yawancin malamai jumhur sun tafi akan cewa giya najasa ce, saboda daga cikin dalilansu akwai wannan ayar. Sai dai ita ayar ba nassi ne game da najasatul khamri ko najasatu ainil khamri ba. Na'am, ayar nassi ne game da najasatul khamri ma'a ma dhukira ma'aha, ma'ana da giya da abin da aka ambaci giya tare da su a cikin ayar. Ai an ambaci caca ko almaisir, an ambaci me? An ambaci gumaka, an ambaci wato duba da abin da ake duba da shi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce ƙazanta ce. To kaga malamai sai suka ce ƙazanta ce, ayar dalili ne akan ƙazanta ce ta ma'ana, shine najasatul ma'ana. To amma ayar ba dalili ba ne akan najasatu ainil khamri, ma'ana cewa shin giya najasa ce da in ta taba jikinka ko tufafinka ko gurin ibadarka sai ka gusar da ita ka tsaftace kafin kai ibada, ibadarka ta karɓu. To mafi yawancin malamai suka ce najasa ce. Mafi yawancin malamai suka ce najasa ce. To amma sai aka samu wasu malamai 'yan kaɗan, su al-Imamul Layth, su al-Imamul Muzani daga cikin almajiran al-Imamul Shafi'i da wasu malaman Kufa suka ce giya ba najasa ce najasa ainiya ba. Na'am, najasa ce ta ma'ana, irin yadda mushriki yake najasa, kamar yadda Allah ya ce innamal mushrikuna najasun. Allah ya kira mushriki da najasa ko? To amma yanzu idan mushriki arne ya taba ka sai ka wanke? Kaga ba najasatu ainin ake nufi ba. To haka ita ma giya, waɗannan ƴan kaɗan daga cikin malamai suka ce giya ba najasa ce najasa ainiya ba, najasa ce ma'anawiyya. Kuma malaman suka ce gaskiya tana tare da su, dalilai na tare da su, dalilai baya tare da jumhurin malamai. Dan ka kiyaye a cikin ka'idar ilimi, idan ka ji an ce jumhur sun tafi akan kaza, to baya nufin cewa abin da suke akai kadai shine daidai. A'a, daidai na tare da wanda yake da dalili ingantacce, kuma dalilin ya kuɓuta daga i'tirazi. Na farko dalilin ya zama ingantacce, sannan ya zama akwai wajhud dalala a cikin shi, abin da ake cewa wajhul istidlal. To.
To sannan ya zama dalilin salima minal ma'arif, ma'ana ya kuɓuta daga a iya ba da amsa game da shi. To malamai sai suka ce babu wani nassi da ya nassanta cewa giya najasa ne. Inda ma abin da jumhur suke kafa hujja da shi, imma dai dalili ne wanda yake a cikin shi babu dalala, imma kuma ya zama mafhumul khitabi ne da malaman usul suke cewa, dan yana daga cikin misalin dalilan mafi yawancin malamai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratul Saffat, la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun ko yunzifun a wata ƙira'a, cewa giyar aljanna a lahira ba ta gusar da hankali, ma'ana babu abin da ke gusar da hankali a cikinta. Wato wannan ayar ta zo ne fi wasfi sharabi ahli aljanna, shi ne don siffanta abin shan 'yan aljanna a gidan aljanna. Allah sai ya ce abin shan 'yan aljanna a gidan aljanna, giyar aljanna, la fiha ghaulun, ay laysa fiha ma yaghtalu al'uqul, babu abin da ke gusar da hankali a cikinta, wala hum anha yunzafun, kuma babu abin da zai sa in sun sha su yi maye su bugu. To sai malamai suka ce idan giyar aljanna haka take, to wannan yana nuna maka giyar duniya a cikinta akwai abin da ke tafiyar da hankali, a cikinta akwai abin da ke sa maye. To sannan kuma sai Allah ya siffanta giyar aljanna a cikin suratul insan, wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. To sai malamai suka ce bi dalilil khitab ko bi dalili ko kuma abin da suke cewa mafhumul mukhalafa. Kenan idan abin shan yan aljanna sharaban tahura ne, to na mutanen duniya ba tahur ba ne. To sai suka ce kullu ma laysa bi tahurin fa huwa najis, duk abin da ba tahur ba ne to najis ne. Na'am, kaga zai iya zama dalili amma ba nassi ba ne, ba nassi ba ne. Don haka malamai suka ce babu nassi game da cewa giya najasa ce, najasa ainihiya. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai da kuma abin da mafi ƙarancin malamai suka tafi akai, kuma muka bayyana abin da yake daidai insha Allah a ƙarƙashin mas'ala ta shida. To sannan sai mas'ala ta bakwai. Na mas'ala ta bakwai ita ce wacce muka gabatar da ita a baya, fajtanibuhu, cewa yaqtadi al-ijtinab al-mutlaq, yana nufin a nisanci amfanuwa da giya ta kowace fuska, ta kowace fuska, shanta, sai da ita, ko tsuma ta a ƙara mata ruwa, ko yin magani da ita, ko duk wani abu da yake da alaƙa da ita, inda muka kawo hadisin Abdullahi ɗan Abbas, hadisin Muslim. A ƙarƙashin haka akwai wani ɗan uwa a wancan lokaci da ya rubuto tambaya cewa ko ana iya yin magani da giya? Ana iya yin magani da giya? Ya rubuto tambayar cewa akan ba yara giya wai idan suna fama da belu, wannan abin na wuya da yake fitowa yara, cewa wai in an ba su giya tana tafiyar da shi, ko ana iya a ba su su sha a matsayin magani? To bai halatta ba, bai halatta ba. Hasali ma akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya tambaye shi game da giya, Annabi ya ce ai haramun ce. Sai wannan sahabi ya ce ai suna amfani da ita ne don magani. Annabi sai ya ce a'a, giya ba magani ba ce, cuta ce. Don haka bai halatta amfani da giya ba ta kowace fuska. To sannan sai matsala ta takwas wanda mun tattauna ta akan ta muka kwana, ita ce kiyasi akan abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai game da najasatul khamri. Sai suka ce idan har giya a wurin mafi yawancin malamai cewa najasa ce, to kuma shari'a kamar yadda muka ji a hadisi Ibn Abbas, shari'a ta haramta cinikin giya. To idan aka yi kiyasin Wani abu da yake najasa ne akan giya, to shi ma sai ya haramta a sai da shi kamar yadda ya haramta a sai da giya. Sai suka ce a ƙarƙashin haka Imamu Malik shi da wasu malamai sun ƙyamatar da cinikin kashi, sai da kashi. In ba kuma ta ba akan matsalar muka kwana kuma mun tattauna ta mun wuce. Ma'ana ina hukuncin a sai da kashi? Ba haya dai da ake yi jama'a. Yanzu kafin ina hukuncin a sai da kashi, kafin a tambaye ka hukunci. Jama'a tsakani da Allah ana sai da kashi ko ba a sayarwa? Ana sai da kashi. Don haka idan salgarka ta cika sai ka kira wani a zo a yi ciniki ya biya ka kuma ya biya masu kwashewa. Ko kuma ɗakin ko matattarar ba haya ta gidanka in ta cika a kira wasu su kwashe, a bar ta ta tsane, in ta bushe a ɗiba a je gona a yi amfani da ita. Ana yi ko ba a yi jama'a? Ana yi. To ina hukuncin haka? Al-Imam al-Qurtubi ku ji matsalar ya ce ajma al-muslimuna ala tahrimi bai'il khamri wad-dami. To tunda musulmi sun haɗu akan haramcin sai da giya kamar yadda muka ji a hadisin Ibn Abbas, innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha, ko haka nan jini. To menene dalilin haramcin? In an kalli giya a ra'ayin jumhur ba sun ce najasa ba ce? To kashi ma najasa ne ko ba najasa ba ne? Sai suka ce to ƙiyasi akan giya da a ra'ayinsu da mazhabinsu suka ce najasa ne, to tun da kashi ma najasa ne, to yadda ya haramta a yi cinikin giya ko a sai da giya, to haramun ne ma a sai da kashi. Shi ne ya ce wa fi zalika dalilun ala tahrimi bai'il adhirat wa sa'irin najasati wa ma la yahillu akluhu. Qurtubi ya ce to a cikin haka akwai dalili akan cewa haramun ne sai da kashi da duk wani abu da yake najasa da duk abin da bai halatta a ci ba. Sai ce walidhalika wallahu a'lam, da wannan dalili ne kariha malikun bai'a ziblid dawa. Maliku ya kyamaci sai da kashin dabbobi. Kaji hatta kashin dabbobi a wurin Maliku makaruhi ne sai da shi. Mu ji wannan fatawar daga Maliku, amma mun yi tafsiri a wancan karatu, kuma a yau ma kafin mu wuce za mu yi tafsiri. Maliku a gurin shi sai da kashin dabbobi haramun, makaruhi ne kamar yadda ya ce. Amma sai Malik ya ce wa rakhasa fihi Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim sai ya ce babu laifi lima fihi min al-manfa'a, saboda akwai amfani a cikinsa. To amma Qurtubi sai ya ce wal qiyas, in an yi la'akari da qiyasi, tunda shi kashin kiyasin shi aka yi akan giya. Kun kiyaye? Kuna fahimtar kiyasin shi aka yi akan giya. Kaga giya sai ya zama ana i'tibarin ta a matsayin al-aslu, al-aslu al-maqisi alaihi. To idan ya zama al-aslu al-maqisi alaihi ita giya kenan, a bisa ra'ayin jumhur sun ce najis ce, kuma dalili ya tabbatar da haramun ne cinikinta. To duk abin da aka yi kiyasin shi akan giya to zai ɗauki hukuncin giya. Kun fahimci dalili wato kiyasin Maliku? Da Qurtubi ya ce wal qiyasu ma qalahu Maliku. Sai ce wa huwa madhhabu Shafi'i, wannan ita ce mazhabar al-Imam Shafi'i. Wa hadha al-hadithu shahidun bi sihhati dhalika. Wancan hadisi na Ibn Abbas yana shaida akan haka, wato yana shaida akan ingancin haka. To wannan ita ce fatawar Imam Malik. To amma hatta a cikin gidan Malikiya, kamar yadda shi Ibn al-Qasim aka nakalto daga gare shi cewa yayi sassauci, ana iya sai da kashin dabbobi, ma'ana dabbobin da ake ci kamar kaji da awakai da shanu da sauransu, ana iya a tattara bahayansu a siyar, a amfana da kuɗin ko a yi amfani da shi kan shi bahayan. Abinda Ibn al-Qasim ya tafi akai shine abin da yake daidai, kamar yadda ya ce lima fihi min al-manfa'a. Wato yanzu za a kalli menene abin da yake akwai alhajatu, akwai al-manfa'atu wal haja. In dai dan adam yana da buƙata, akwai a cikin shi akwai amfani, to in dai babu nassi da ya hana, to wannan abin halal ne ai amfani da shi.
Nan ana magana akan kashin dabbobi da ake ci, saboda kakkumanta a mazhabar Malikiya akwai waɗanda suke ganin cewa hatta kashin dabbobi da ake ci ma najasa ne, wanda abin da yake daidai dukkan dabbar da ake ci ya halatta a ci, to kashinta da bawalinta fadlat ɗinta ba najasa ba ne. Wannan shine abin da yake daidai. To idan muka dawo kan asalin matsalar cewa shin kashi ya halatta a sai da shi ko bai halatta ba, malamai suka ce idza kana fihi alhajatu wal manfa'a, to ya halatta. Saboda a ciki akwai na farko tukuna ra'ayin jumhur da muka gabatar a baya, muka ce ba shine abin da yake daidai ba. Ra'ayin waɗanda suka ce giya ba najasa ba ne, muka ce shine daidai in ba manta ba. Da in ka tafi akan cewa giya najasa ce, to zai lazimta maka ɗaukar wannan mazhabar game da haramcin sai da kashi. Kun fahimta jama'a? Don haka abin da yake daidai, giya ba najasa ba ce, najasa ainiya. A ƙarƙashin haka sai a kalli kashi. Na'am, kashi najasa ne. To amma idan aka kwashe shi aka aje shi, rana ta dake shi ko aka baɗe shi da toka, yana sauyawa daga asalin shi zuwa wani abu na daban, abin da malaman fiqh suke kira da istihala. To malamai suka ce wannan wajihin yana daga cikin fuskokin da ta sa in akwai amfani da buƙata, almanfa'atu wal haja, to babu laifi ana iya ayi amfani da kashi a gona ko ayi amfani da shi a siyar ko wani abu makamancin haka. Wannan shine abin da yake daidai, kuma ita ce matsalar da muka kwana akan ta insha Allah ta'ala. To matsalar da za mu tashi akan ta ita ce matsala ta tara, matsalar da za ta karantar da mu ina hukuncin giya a zuba mata wani abu ko a ƙara mata ruwa ko a surka ta da wani abu da zai sa ta salanci, ko ana iya ai amfani da ita, abin da malamai suke kira da takhlilul khamr, mas'alatu takhlilil khamr. Shine giya ce madadin a zubar da ita, to sai a aje ta rana ya dake ta na sati 2 misali, ko kuma a ɗebo wani abu a zuba mata, ko chemical kamar da suke cewa acidic solution, idan aka ɗiba aka zuba wa giya yana sa ta sani, ai mun san sanewa ko, yana sa ta salance. To yanzu idan giya ta salance ta yadda ko da an sha ba za ta bugar ba, wanda shi ake kira da takhlil, shin ya halatta yin haka ko bai halatta ba? Abin da yake daidai shi ne bai halatta ba, saboda ya zo a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi game da giya tuttakhadhu khallan, giya ce ake zuba mata wani abu ko a batta a rana ta sani ta salance, ko ya halatta? Annabi sai ya ce la, annabi ya ce bai halatta ba. To ko da an samu wasu daga cikin sahabban annabi an ruwaito daga gare su kamar Abu Darda'i da wasu daga cikin malaman Kufa cewa idan giya ta sane ko kuma idan aka zuba wa giya wani abu ko aka ƙara mata ruwa aka sa ta tsinke, ana iya amfani da ita. Wannan ba shine abin da yake daidai ba. Abin da yake daidai shine abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka giya in dai har an tabbatar giya ce, to bai halatta a kuma amfani da ita a wata siga ba da hujjar ai an sanar da ita, ai an sa ta ta salance. Abin da ya wajaba ga kowane musulmi ya aikata shi ne abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka aikata a sa'ad da haramcin giya ya sauka. Mun karanta sahabbai zubar da ita suka yi ta yi a hanyoyin Madina, zubarwa suka yi ta yi. Don haka inna ma ana kawo matsalar ne saboda malamai sun tattauna ta, amma takhlilul khamr, a sa giya ta sani, to wannan bai halatta ba. Allah madaukakin sarki ka samu dace. La'akari da lokaci nan da ya kamata mu kwana sai gobe in Allah ya kai mu.
To sai mu yi ɗauraya akan waɗannan ayoyi, to sa'annan sai mu ɗora mu ci gaba daga inda wato malam ya karanta mana aya ta 93 a cikin wannan sura ta Ma'ida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka kure Allah muna roƙonka ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Sheikh Al-Albani, Allah ka gafarta mishi ka ji kanshi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.